Amina.
Na'am.
Eh, kin ji tambaye dai.
Ina tambayan shi. A'a, kai. A'a, babu ba. Malam mai sunan babana. Babu. Babu ku ba wannan wallahi ba wannan tsakanin da Sadiq mutunci ne. Na ɗauke shi yayana. Na ɗauke shi abokin aiki. Na ɗauke shi friend ina. Abin da ke tsakanin Sadiq kenan, ba wani magana soyayya tsakanin Sadiq. Sai mutunci da mutuntawa.
Ni tambaya ta a nan shi ne, akwai raɗe-raɗi da yake yawo a gari cewa kamar babban bakuwa da Sadiq Sani Sadiq a zahiri akwai soyayya a tsakanin su mai ƙarfi. Shin zancen nan haka yake ne ko kawai zargi ne na mutane? Fatan alkhairi a gare ku. A cikin mai caji a tashi lafiya.
Ina godiya. Kin ga ya ki gode wa Allah ki an sama tambayar nan.
Wallahi ban ma taɓa jin rumour nan ba, ban taɓa jin rumour ɗin nan ba.
Malama Amina.
Rumo ne.
Rumour ne mana.
Kinga yanzu me gaskiyar lamari? An samu mutum biyu a jere sun yi wannan tambaya.
Kuma a jere, kuma a bambancin layi ma daban-daban.
Baban gida, duk da kamar al'ada ce ta ma'abota kallon fim, duk sanda suke ganin wani jarumi da jaruma ana yawan haɗa su tare a cikin fim, sai a yi takaddara musu haka.
An yi soyayya.
Ka san me ka san me ke janyo haka?
Wasu ta tabbata gaske?
Ba a soyayya ƙarya. Gama gaskiya. Duk da wani ya ce za ku yi soyayya, bari mu yi soyayya ta wasa. Kakko da kanku sai kuke ta gaske fa. Yawa.
Eh to, mu dai abin da muka kawai dai aiki ne kawai, tsantsan aiki ne kawai mai mutane kyau, maybe suka ga chemistry mu. Kamar yadda muke kalla Indian film ma mun yi wannan ai. Kamar da idan muka kalla Indian movie muka ga ina irin chemistry ya kyau, sai mu ce ah, suna soyayya. Balle a lokacin baka san kan movies ba, irin ka san suna promotion, kusan suna zuwa occasions ko ina tare. In zaka ga in suka yi films ko America ko Hollywood ko Nollywood, za ka ga kusan kullum suna tare, suna coffee tare, suna me tare. So mu ma mun yi wannan tunanin a da. In ga chemistry yayi kyau sai a dinga tunanin ah, kai anya wannan ba soyayya suke ba. To tsakanina da Sadiq yayana ne, abokina ne, dan uwana ne ta gurin aiki kenan.
Babu
Su kenan
Zancen sa ya hau kan hanya.
Babu magana soyayya ta gaske.
A soyayya akwai wa akwai aboki, akwai kuma mai ba da shawara.
Yanzu dai babu soyayya ta zahiri tsakanin ku.
A ba soyayya tsakanin Sai mutuntawa.
Ko dai ba ki son Ko dai ba ki son ki aure mai mata ne shi sai ki ta zazzaba?
A'a wallahi.
To yanzu ina zo yanzu a ce a misali Sadiq ya zo ya kawo kansa ya ce ina son Amina.
Amina.
Zan aure ta a gaske.
Ba zai sai nake kamar ba zai kamar abu ma ba zai shi ba zai ma tunanin ya ce zai zo ya yi wannan ba.
Ah, And why?
Because ex Ex ina abokin shi ne, abokin aikinsa ne, so bare ma yi wannan tunanin ba.
Ba shi da kuɗi ya shi sa.
A yana da hankali. Kamar ka ce wa mutum fuska ne, ka zo ka samu abokin ex ina ne. To bayan da za a yi ma yi tunanin soyayya.
Amma kalle shi a addini ya haramta.
A Islamically bai haramta ba.
Now you are talking.
Wato dai kina so ki ce mun ana barin halas ko don kunya ko?
Yes, abin da nake nufi kenan. Ana barin halak ko dan kunya.
Okay, to.
Ba zai mai wannan tunanin ba.
Na gani. To yanzu gwari gwari kina ta amfani da kalmar XX nan, zamu iya fassara ta da wasu kuma wata a turancin?
Tsohon, kamar abin da ya wuce, tsohon abu.
A'a.
Ina nufin abokin ex ne, as in abokin
Ba ta fassara.
Tsohon mijinki.
Mijina ne.
Ya,
Na gane to. To baban gida, lokaci.
Jamila, Da shirin ƙara aure yanzu wannan kusa kuma dai har yanzu ba?
Na'am. Ni wai ƙara aure? Insha Allah. Insha Allah. Ai kowace mace.
Akwai tsaye ne kuma dai duk wanda ya samu shi?
Ya a yanzu akwai tsaye, yana mugun so na wallahi. Kuma ina son shi.
Bazauri ne kuma dai sabo ne?
Wan
Eh, to bazauri ne ko sabo ne?
Wannan abin da ke idan an yi ba kuma toshe ƙofa kike kar a samu irin Alamin ba. In an samu wanda ya fi kuma Alamin, wai irin Alamin daloli ba.
Yana ma da yana da alhamdulillah.
Ok, to in an samu wanda ya fi shi ma kawai ya zauna a gefe.
Bata amsa tambaya ta ba.
A'a, ko an samu da ya fi shi, like akwai ban da matsala.
Ba ki san tambaya ta.
Komai nake yi wannan na.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi.
Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, ƙaiƙayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.